Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Ga takaitattun labaran duniya. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce ta kama wani soja mai suna Yusuf Adams da buhun ganye 81 da ake zargin tabar wiwi ne. Coordinator kula da lafiya matakin farko na ƙaramar hukumar Bebeji a jihar Kano, Sani Umar, ya ce ƙaramar hukumar za ta tabbatar da ta ɗauka matakan yaƙi da cutar polio da ke yaɗuwa a yankin. Rundunar 'yan sandan farin kaya ta Najeriya, NSCDC, reshen jihar Kwara ta tabbatar da cafke wasu mutane huɗu da ake zargi da aikata laifuka a wani samame da ta kai a unguwar Dore da ke wajen Omo Aran a ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar. Ƙungiyoyin 'yan Arewa sun yi gargaɗin cewa 'yan kudu su kuka da kansu idan aka ƙara kashe 'yan Arewa a yankin kudu maso gabas. Idan labaran ya tsallaka ƙetare, Majalisar Dokokin Faransa ta amince da wani ƙuduri na biyan diyyar waɗanda suka taya ta gwabza yaƙin neman 'yancin kai shekaru 60 da suka gabata. Ƙarshen takaitattun labaran duniya kenan da ya zo muku daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad. Ni Fatima Shehu Kacin da na karanto muku labaran nake cewa mu wuni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.